Yanzu ka koma cikin Alkur'ani, duk sanda kafirai suka faɗi wata kalma ga janibin Annabi, to Allah yana yin aiki kamar guda uku manya-manya. To shine ta nan ya kamata mu gane kar mu je mu abin da ba shi Allah yake so ba. Idan makiya suka gaya wa shugaba wani abu, farko sai Ubangiji kafin ya faɗi abin da suka faɗa sai ita rantsuwa, ya yi ta rantsuwa don ka gane shi ne asdaqul qa'ilina, kuma shi ne mai kibriya'u, shi ne makagin sammai da ƙasai, shi ne sarki a hakika. To sai ita rantsuwa, ya yi ta rantsuwa, ɗaya kenan. Sai kuma ya kawo maganar da aka gaya wa shugaban, amma ta ɓangaren cewa fa ba fa haka ba ne. Sannan kuma sai i koma yi wa manzan Allah bayanan martabobi, sannan kuma sai i koma kan masu maganar i ci gaba da tsine musu albarka. Wannan aikin duk Allah yake yi. Suka ce kana da halinka, kana da taɓin hankali. Kafirai ne suka faɗa haka. Da Ubangiji ya tashi don ya nuna wa mutane cewa sha'anin Annabi ba wasa ba ne, sai ya ce nun. Duk ilimin kai dai ka ce Allahu alamu bi muradihi bi zalika. Ba a taba samun kauli ɗaya cewa wannan maganar, wannan harafin ga abin da Allah yake nufi da shi. Sai dai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma haƙiƙa Allahu alamu bi muradihi bi zalika. Allah ne isan nun ɗin nan me ake nufi da ita. Ke na rantse da nunu, ɗaya kenan. Wal qalami, na rantse da alƙalami, in ji Allah, biyu kenan. Wa ma yasduruna, abin da da alƙalami ya rubuta na rantse da shi. Sai ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Na rantse da girma na da wayata, ya Rasulallah, zunzurutun ni'ima ta ce a kanka, don haka kafi ƙarfin a ce kana taɓin hankali. Wa inna laka la'ajran ghayr mamnun. Na rantse maka da girma na da wayata, kai ne kake da ladan da ba a tauye shi ba gaba ɗaya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma kai ne duk wata martaba ta kasaita yau a samanta kake tafiya, komai mukaminta a ƙasanka take yawo. Yasa aka yi ta'abiri da la'ala, ba fi ba, ba ta hata ba. Duk wata martaba Allah ya ce a samanta kake yawo hakan nan, ba ta zo ta sha ma kafa ba ma balle ta kamo iya tsakiyar cikinka ko samanka. A kan samanta kake bambaro kake tafiya. Shine wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai Allah ya ce fasa tubsiru wa yubsiru. Amma yanzu abinda za a yi, tunda suna gaya ma mummunan magana, ka zira ido ka gani, su ma su zira ido da ayyukumul maftun, wane ne zai shiga jarrabawa? Sai Allah ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sai idawo, sai waɗanda suka faɗi maganar, sai Allah ya dawo kansu. Fala tudil mukazzibina waddu law tudhinu. Duk fa akan magana ɗaya fa ake wannan abu, saboda sun ce ina da taɓin hankali. Allah ya ce ba haka abin yake ba, kun ji yadda na ɗauki sha'aninsa. Sanda wannan mata ta faɗa ta ce wadda ahu rabbuhu wa qalahu, me ba ƙa'idar da ya ɗauka kenan ba. Ya ce wadduha, ta ce ku daina zuwa kuna jin karatun nan nasa, tun ga ya daina karatun nan saboda ubangijinsa ya bashi yanzu baya son sa, in ji wata mata. Allah ya ji abin da ta faɗa, sai ya ɗau wannan ƙa'ida tasa da bai sauka daga kanta ba, ya ce wadduha, na rantse da zamanin walha, wallaili idza saja, Na rantse da duhun dare yayin da ya duhunta. Ce ma wadda aka rabbuka. Ce wallahi ƙarya take mun matan nan, wallahi ban bakka ba ya Rasulallah, kuma wallahi ban ƙi ka ba. Ma wadda aka rabbuka wa maƙala. Yace ta isa ta ce na baka na ƙi ka, walal akhiratu khairul laka min al ula. Kai da na baka ma, duk sanda ka yau ka wayi gari matsayinka ya kai ya komo, to a jira gobe ta ƙara yi, sai a ga kamar yau ba a kan mukami kake ba. Yace ta haka za a ce na baka? Ce wala saufa yuɗi ka rabbuka. Duk da wannan mukamin da na baka, kama ƙara haƙuri tukunna, wallahi ban baka komai ba, zan dai baka. Malam, kaji yadda halartu zati take wa annabi. Kai idan an yi wani abu, me kake yi haka? Menene abun ka zai kai a ce ka yi wa shugaba wani abu? Ka tsaya ka yi tunani sosai, anya ba tallan wannan mummunan abin kake yi ba? Idan zuciyarka ta baka wannan fatawar, to ka kauce tun wuri don ka sadu da Allah lafiya.